A duk lokacin da tanka mai ɗauke da man fetur ta kife, me ya kamata mu yi? Mu tsaya mu kwasa don siyarwa ko kuwa mu fece da gudu? Kana da lokaci kaɗan don yanke shawara? Ka tsaya kana tako a hankali a hankali? A'a, hakan ba zai wadatar ba. Ko kuwa ka ɗebi man fetur ɗin? Wannan kuwa babban kuskure ne. Ko ka tsaya don ɗaukar hotuna da wayarka? Rashin hankali kenan. Abin da ya dace shi ne ka fece a guje, irin gudun nan na felfela, domin rayuwarka tana cikin mummunan haɗari. Wuta na iya tashi kowane lokaci ba tare da wata gargaɗi ba. Man fetur makamashi ne mai haɗari sosai. Abu kaɗan na iya jawo tashin wuta mai ƙarfi mara misaltuwa. Saboda haka, kada ka yi wata-wata ko ɓata lokaci har na ɗan sakan guda. Kada ka saka rayuwarka cikin haɗari saboda neman wani abu da ba naka ba. A kula, a kiyaye, domin lafiya ta fi dukiya.